Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar na kuwa sani, sunana Sina Ahmad Keke nan ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani application da zai baka dama kai blocking din dukkan wata number da take kiran ka da private number ko unknown number. So dama mun sani waya ta ba mu dama za mu iya blocking din dukkan wata number wadda ba ta ƙara kiran mu a waya ba. To amma kuma za ga wani lokacin ko da ce kai blocking din dukkanin kiran ka, za ga idan mutum ya kulle number wayar sai ya kira ka, za ga wannan kiran ya shigo. Asali ma wani lokacin za ga ana taima flashing kuma babu yanda za ka yi, ballantana ka ɗaga ko kuma ka kira wanda ya kira ka, ka tabbatar da wani wani zai taima har ranka ya ɓaci. Haka yasa na kama wannan application ɗin, za ka iya control ɗin dukkan wani kiran ka yanda kake so. Misali, abin da ya danganci kai blocking ɗin private number ko unknown number. Private number shine mutum ya ɓoye number sa sannan ya kira ka. Unknown number kuma shine idan baka yi saving ɗin number wayar mutum a wayarka, shine idan ya kira ka za ta shigo. Sannan kuma wani lokacin za ka kwata-kwata baka so ka ga ana kiran ka da sabuwar number waya, to za ka iya blocking ɗin shi ta cikin wannan application ɗin. Dukkan wanda baka saving number wayarsa ba, wannan kiran kwata-kwata ba zai shigo cikin wayar ka. Kazalika za ka iya blocking ɗin dukkan wata number waya da ake kiran ka, sannan za ka iya blocking ɗin duk wanda yake buƙata. Bayan nan za ka iya zaɓar adadin wanda zai kira ka a rana ko kuma wanda zai kira wayar ka. Sannan duk wanda baka sa number wayarsa ba, ko da a ce ya kirawo ka, wannan kiran wayar ba zai ba. A taƙaice dai za ka control ɗin kiran wayar ka kamar yadda celebrity ko manya-manyan mutane suke yi. Za ga wani lokaci idan mutum bai saving number wayar ka ba, ana kiran wayarsa, wannan wayar kwata-kwata ba ta shiga. To kai ma idan ka amfani da wannan application ɗin, normal za ka amfani da irin wannan hanyoyin wanda indai baka saving number wayar mutum ba, kwata-kwata idan ya kirawo ka wannan kiran wayar ba zai shigo ba. Ya kamata a ce kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na farko, idan a YouTube kake kallon bidiyon, za a ji link na application na wajen description da wajen comment, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taba ka ɗauko application ɗin. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taba ka ɗauko application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, a nan ƙasa za ga next, to sai ka taɓa next ɗin. A nan za ka ƙara ganin next, sai ka taɓa next ɗin haka. Bayan nan sai ka taɓa allow, sai ka ƙara taɓa allow haka. Bayan nan sai ka taɓa next ɗin. Bayan nan sai ka taɓa, bayan nan again sai ka ƙara taɓa next. Bayan nan sai ka taɓa finish ɗin nan. Kana taɓa finish, shikenan application ɗin zai buɗe ma haka. Haka kan shine kan inda fuskar application ɗin take. Bayan nan duka wani kiran waya da aka yi ma a cikin wayar ka za ga ya fito ma haka kamar da kuke gani. Yanzu da farko idan kana so ka zaɓi dukkan wata kafa da za ka yi blocking ɗin duk wata private number ko unknown number, ko kai saita wannan number wayar ko kuma kiran wayar taka gaba ɗaya. Can sama ɓangaren hannun hagun ka ga waɗansu layuka guda uku, sai ka taɓa su haka. Bayan ka taɓa, akwai blacklist sannan akwai white list. Na farko blacklist shine kan wata number waya da kai blocking ɗinta, wanda idan misali kira ka wannan kiran wayar ba zai yi. Shine blacklist shine idan ka je can ka saita, kana shiga blacklist za ka jerin waɗannan blacklist ɗin. Kuma white list shine ka iya zaɓa waɗansu nambobi wanda ka iya control ɗin su. Yanzu za ka iya blocking ɗin dukkanin kiran wayar ka ba zai shigo ba, sai iya white list ne idan suka kira ka wanda ka sa a ciki ne idan sun kira ka kiran zai shigo. To idan kana so ka saita waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai ka taɓa setting haka. Bayan ka taɓa setting, a nan za ga ya nuno maka. Bayan nan abin da aka fara yi shine za ga akwai abubuwa da yawa wanda ka tsaya da kanka ka tsaya ka saita duka wani kiran waya da kake so shigo cikin wayarka. Amma yanzu misali idan kana so ka yi blocking ɗin misali kan wani kiran waya amma ba kowa ba ne zai kira ka, za ga block all except contact ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi kenan ka yi blocking ɗin dukkan wata number waya wadda baka yi saving ɗinta akan wayarka ba, sai dai idan ka yi saving ɗinta shine ka taɓa. To amma idan misali kulle gurin nan, za ga dukkan waɗansu gurare sun kulle, ba ka iya blocking ɗin waɗansu abubuwan ba. Idan kana so ka saita, sai ka kashe gurin nan. Idan ka kashe gurin, za ka iya blocking ɗin dukkan wata number waya wadda ya blocking ɗinta, ko da a ce ka yi saving ɗin number waya, sannan kuma ko da a ce ka yi saving ɗin number waya ba, idan suka kirawo ka wannan kiran ba zai shigo ba, sai dai wanda ka saka a cikin white list. To shine ana idan ka zo ƙasan nan za ka block all except white list ɗin nan, sai ya kunna. Kuna kunnawa, dukkan wani kiran waya da aka kirawo ka a lokacin ba zai shigo ba, ko da a ce ka yi saving ɗin number waya, sai ka yi adding ɗin number wayar mutum akan white list ne, idan ya kira ka shine kiran waya zai shigo. To yanzu misali idan kana so ka yi blocking ɗin kuma dukkan wani kiran number waya wadda aka yi blocking ɗinta ko private number, shine a nan ƙasa za ka block private Slash hiding number ɗin za ka shi a kunne, already dama a kunne. In kana so idan mutum ya kulle number sai ya kira ka zai shigo, sai kashe gurin. Idan kuma baka so, sai ka kunna gurin. In ka kunna, to babu wanda zai ƙara kiran ka da private number, ko da a ce blocking ɗin number wayar ka. Yana blocking ɗin number wayar sai yana kiran ka, wannan kiran wayar kwata kwata ba zai go cikin wayar ka ba. Akwai abubuwa da yawa da wanda a nan zaka tsaya ka zaɓa sai ka blocking ɗinsa. Akwai inda aka iya saita, misali idan mutum ya kira ka sau ɗaya, ma miss call sau ɗaya, sannan yana ƙara kiran ka, shine wannan kiran ba zai ƙara shigowa ba saboda ka yi blocking ɗinsa. A nan da kanka ka tsaya ka natsu, sai ka saving ɗin ko kuma ka saita dukkan waɗansu abubuwa da kake so ka saita. Amma yanzu misali idan kana so ka saita wani adadi na dukkan wani kira da waya da baka so shigowa, ko wani lokacin zaka kana aiki da dare ko da safe ko da rana haka, kuma baka so kana shigowa cikin nan kana sassaita waɗannan saita-saita. Already idan ka saita, akwai schedule ɗin wanda ka saita, wannan lokacin yana shi application ɗin zai fara aiki, wanda dukkan wanda ya kirawo ka zai shigo ba, kuma wanda ya kulle private number kiran ba zai shigo ba. Sai ka taɓa schedule ɗin nan, taɓa schedule, sai ka zaɓi kwanan wata da kuma rana da kuma lokaci gaba ɗaya. Sannan kuma akwai from ɗin nan, shine da ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa, sai ka zaɓa. Bayan nan to ɗin nan zuwa ƙarfe nawa, shi ma nan sai ka zaɓa. OK, wace rana, duka in duka ne suka tattaɓa su duka ka kunna. Kana kunna, to da zarar wannan lokacin yayi, to wannan setting da kai a cikin nan zai fara aiki ba tare da ka ƙara shigowa nan ka kunna ko kuma ka kashe ba. Sannan kuma idan kuma misali kana so ka saita dukkan wata number waya ta kake so kai blocking ɗinta kuma ka sa ta a white list kamar yadda na faɗa muku a nan, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, za ka incoming log ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka je daidai kan number wayar, sai ka je daidai kan number wayar, sai ka taɓa ta haka. Kana taɓa a nan za ka gano noma abubuwa da yawa. Akwai add to block list nan, sannan kuma add to white list ɗin. Idan ka taɓa add to black list ɗin nan, shine kayi blocking ɗin number wayar mutum, ba zai taɓa kiran ka ba, kayi blocking ɗinsa. Kuma ka sa add to white list ɗin nan, shine zaka zaɓe shi ɗaya daga cikin wanda akwai lokacin da idan kai blocking ɗin number wayar sa kuma kai blocking ɗin number wayar ka gaba ɗaya, shi zai iya kiran ka. Sai ka taɓa white list, bi ma'ana dai masoyan ka kuma kusa da kai, shi na ka iya sa a white list ɗin nan, a white list ɗin nan. To dukkan waɗansu abubuwa da kake so kai ɓangaren kiran waya, shi wannan application ɗin zai sauwaƙa ma. Yanzu misali za mu yi adding ɗin wannan number waya a matsayin white list ɗin nan, sai ka bayan nan, bayan ya nuno ma haka, ka taɓa OK ɗin nan. Ka taɓa OK, yanzu idan mun je mun taɓa white list ɗin, za mu ga wannan number waya a ciki. Kamar yadda kuke gani, gashi na cikin white list, gashi na a ciki. Za ka iya jera dukkan waɗansu lambobin waya da kake buƙata. Ana idan kai blocking ɗin number waya, ko da ce ka yi saving ɗin number waya mutum, kuma ko da ce baka yi saving ɗin number waya sa, idan ya kira ka wannan kiran wayar ba zai shigo ba, amma sai ɓangaren abin da ya danganci white list ɗin nan. Bayan shi ma nan ta cikin nan white list ɗin zaka iya zaɓa waɗansu lambobin waya ka sa su a cikin nan kamar da kuke gani. Idan ina cikin folder white list ɗin ne. Dan ƙasa ɓangaren daman ka ga wata alama plus, dan ka taɓa ga baka dama kai adding ɗin white list da kuma abubuwa da yawa. A taƙaice dai wannan application da idan ka tsaya da kanka za ka zaɓi duk wani yanda kake buƙatan kiran wayar ka ya zo, kamar yadda manya-manyan celebrity ko wanda aka sani ko kuma masu kuɗi suke yi, za ka suna zaɓa wanda zai kira wasu a waya. Kamar kai amfani da wannan application ɗin domin ka amfani da kiran wayar ka haka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.